Abun kunya ran 16 nan ga watan Yuni shekara 2025 a gaban kyamarori da idanun talakawa masu fama da yunwa. Waɗannan mutanen sun taru ba don ceton Arewa ba, sai don amincewa da ci gaba da cin amanarta. Akwai Abdullahi Umar Ganduje, shugaban APC na ƙasa, da Mustapha Salihu, mataimakin shugaban APC a Arewa maso gabas, da Baba Gana Zulum, gwamnan jihar Borno, da Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, da Ali Bukar Dalori, mataimakin shugaban APC na ƙasa, da sauran gwamnoni da ministoci da 'yan majalisa da manya-manyan jigajigan 'yan APC daga Arewa. Sun tsaya da kafafunsu ba don kare talaka ba, sai don nuna goyon baya ga mutumin da ya ƙara tsindama Najeriya da 'yan Najeriya, musamman talakawa, a cikin talauci, baƙin ciki da tashin hankali. Bola Ahmed Tinubu. Yayin da Arewa ke fama da talauci, 'yan bindiga, yunwa da rashin ayyukan yi na matasa, yayin da man fetur, abinci da magani sai gagar talaka, yayin da masu garkuwa ke ci gaba da mallakar tituna, ƙauyuka da magaruruwa, alhali asibitoci suna ci gaba da rugujewa. Waɗannan shugabannin waɗanda suka fito daga wannan yanki inda har yanzu muke ci gaba da binne 'ya'yanmu sun taru domin nuna goyon bayan su ga mutumin da ya ƙara tsindima mu a cikin tashin hankali. Sun goyi bayan Tinubu domin ya takarar zaɓe na 2027 yayin da ake ci gaba da fama da yunwa da fatara, jinin talakawa yana zuba a cikin lunguna da gidaje. Sun tabbatar mana cewa babu wani mai ceton talaka a cikinsu. Saboda haka aiki ya dawo gunmu, mu jama'a Arewa. Waɗannan mutanen ba taro fa suka yi ba akan yunwa ko kashe mutane da ake yi. Ba zuwa suka yi su buƙaci a yi adalci ga mutanen Zamfara, Sokoto, Kebbi, Benue, Jos, Maiduguri da har yanzu ake ci gaba da kashewa. Kuma ba da matsalar rashin ayyukan yi na matasa ba. Sun haɗu ne domin goyawa Tinubu baya ya ƙara yin wa'adi na biyu. Sura shekaru 2 ya gama. Suna so kuma ya ƙara ɗora wasu shekaru 4 akan wannan bala'i da jama'a suke ciki. Eh, Tinubu wanda gwamnatinsa ta haifar da mafi munin hauhawar farashi a tarihin Najeriya. Eh, Tinubu wanda a ƙarƙashin gwamnatinsa naira ta lalace, yunwa ta ƙaru, jama'a suke ci gaba da mutuwa a cikin gidajensu da baƙin ciki. Eh, Tinubu wanda mafi yawancin manufofinsa da naɗe-naɗen da yake yi duk sun ta'allaka ne akan ƙabila guda ɗaya, lamarin da yake ƙara raba kan ƙasa. Shi fa Tinubun wanda ya cire tallafin mai ya hallaka harkokin kasuwanci da sufuri da ma rayuwar jama'a baki ɗaya. Eh, shi fa Tinubu wanda har yanzu bai amsa tambayoyi ba akan adadin dukiya mai yawa da ya mallaka a ɓoye da kuma tuhume-tuhumen da ake masa akan safarar ƙwayoyi da kuma magudan zaɓe. Saboda haka wannan goyon baya da 'yan siyasa Arewa suka fito suka nuna masa ba siyasa ba ce. Yaƙi ne suka ƙaddamar akan talakan Najeriya. Yaudara ce wannan, ya nuna sun zaɓi kujerunsu da arziki a maimakon talakan Najeriya. Amma sun manta da abu guda ɗaya. Yanzu jama'a suna kallo kuma ba za su manta ba. Wannan ba kawai game da Bola Tinubu ba ne, game da tsarin da yake bashi kariya ne ke ci gaba da abin da ransa yake so. Wannan akan mutanen da suke kare shi ne suke nuna masa goyon baya, da kuma mu da muke kallon shi da sai mun dakatar da shi. Saboda haka waɗannan mayaudaran shugabannin na Arewa sun zaɓi jin daɗi a maimakon jarumta, sun zaɓi masu iko a maimakon jama'a, sun kuma yanke shawarar yin shiru a maimakon sadaukarwa. Amma mu 'yan gaskiya muna cewa za mu rubuta sunayen waɗannan mutanen, za mu tuna duka waɗanda suka goya wa baya, kuma za mu farka a shekara ta 2027. Ɗan Bello ya ce a shari'ar da za a yi tsakanin masu kuɗi da talakawa, kada talaka ya sake ya zauna ya shiru. Ƙarfin jama'a, sabon duniya.